To haka abin ya taho, ya taho, ya taho har ya zo kan kakansa wanda shine Abdulmuttalabi. Abdulmuttalabi an haife shi ne a garin Madina, kuma yana cin ‘'ya'yan Hashim. Hashim kuma sunansa Amr, ana kiransa Hashim saboda mutum ne mai son jama'a, mutum ne mai murmushi, mutum ne mai alheri, mai kyauta, wanda Hashim dama yana nufin wanda kullum fuskarsa baya murtuke ta, baya ɓata rai, ba shi da hayaniya, ba shi da faɗa, ba shi da hargowa, ba shi da wato fitina a rayuwarsa. Mai son jama'a, mai jawo jama'a, mai musu kyauta, mai musu alheri, mai ƙaunarsu, mai tara, mai haɗa kan jama'a guri guda. Saboda haka ɗan kasuwa ne, sana'arsa shine yakan tafi zuwa yankin Sham domin siye da siyarwa. To ya tafi sai ya sauka a Madina, da ya sauka a Madina sai ya aure. A nan ne ya auri wata mata mai suna Salma. To wannan mata ita ce ta haifa masa wannan ɗa wanda aka kira shi Abdulmuttalabi. Amma kafin Abdulmuttalabi ana kiransa Shaiba. Wasu ce dalilin da yasa ake kiransa Shaiba saboda ɗan dattijo ne, ɗan babban mutum ne, ko kuma lokacin da aka haife shi an ga alaman furfura a kansa. Amma sunansa Amru, ana kiransa Shaiba, daga baya aka yi masa laƙabi da Abdulmuttalabi. To haka ya ɗan zauna ɗan watanni 2, bayan ya yi waɗannan watanni sai ya yi tafiya zuwa ƙasar Sham ɗin. Bayan ya isa Sham, ya isa har zuwa ƙasar Palestine a wannan yanki da ake kira Gaza. A nan ne Allah ya masa rasuwa, kuma a nan kabarinsa har yanzu yake. To sunan kuma mutanensa na Makka ba su samu labarin cewa ɗan uwansu ya je Makka ya aure har kuma matar ta samu ciki har ta haihu ba, amma dai sun samu labarin rasuwarsa. To sai wani daga cikin Larabawan Makka ya zo Madina, sai sauka unguwa inda shi wannan mata ta Hashim take. Sai ya ji yara suna wasa haka, sai ɗan yake cewa ni ne ɗan Hashim, ni ne ɗan Hashim. Sai mamaki ya ga to ya aka yi Hashim yake da ɗa a Madina. Da haka sai ya zo yake gaya ma ‘yan uwansa a Makka irin su Mutallab, yake gaya masa cewa na ji fa a Madina wani yaro suna wasa da yara, kowa yakan yi takama ce ni ne ɗan wane jikan wane. To na ji wani yaro yana cewa shi ne ɗan Hashim ɗan Abdulmanaf ɗan kaza. Ya kamata ku bincika ku ji ko Hashim yana da wani ɗa a wani guri. Da haka shi wannan Mutallab wanda ɗan uwa ne na shi Hashim sai ya taso musamman ya zo Madina. Wannan mutum da ya shiga garin Madina kuma ya ga wannan yaro wanda yake dangana kansa zuwa ga shi Shaiba, wanda shi ne ɗan Hashim, gashi yana cikin yara yana alfahari, yana taƙama, yana nuna isa cewa sai ni ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdulmanaf. To sai yake cewa lalle kam akwai bayani. Da ya zo ya samu wannan Mutallabi sai ya gaya masa cewa na samu wani yaro a Madina yana dangana kansa zuwa ga ɗan uwanka, ya kamata ka je Madina ka bincika. Da haka Mutallab ya taho Madina, ya zo ya sauka a wannan unguwa, ya bincika ya samu wannan yaro, ya samu mahaifiyarsa da danginsa, kuma suka ba shi labari ga shaidu cewa shi Hashim ya yi aure, ya auri wannan mata mai suna Salma binta Amr, kuma ta hanyarsa ne aka samu wannan yaro, kuma su ma ba samu labarin rasuwarsa ba. Ya ce musu to labari ya ishe mana cewa Allah ya yi masa rasuwa a yankin Falastinu a garin Gaza, kuma an do mana da dukiyarsa gaba ɗaya. To abin da nake fata yanzu ku taimaka mana, ku ba mu wannan yaro ya tafi can garin Makka, ya je ya taso cikin ‘yan uwansa da danginsa, kada ya taso daban a samu bambancin al'ada ko bambancin zamantakewa. Da da farko dai suka ƙi, ya ce musu a'a, ai zamansa a Makka yafi, wataƙila ma idan Allah ya taimake mu sai ya zama shine zai gaji babansa. To jin wannan ya sa suka haƙura, shi kuma ya ɗauko wannan ɗa mai suna Shaiba ya goyo shi a bayan raƙuminsa suka taho garin Makka. To lokacin da za su shigo garin Makka babu wanda ya san cewa Hashim yana da ɗa. To ganin Mutallab ya ɗauko ɗa a bayan raƙuminsa suna tafiya, sai mutane suka dinga cewa la, ga Mutallab ya siyo bawa, ga Mutallab ya siyo bawa. To daga nan ne ake kiransa Abdulmuttalabi. Shi Mutallabin ƙanin mahaifin shi Abdulmuttalabi ɗin ne. Saboda haka sai aka canza masa suna, maimakon a dinga kiransa Shaiba ko Amru, sai ake kiransa Abdulmuttalabi. To sai Abdulmuttalabin ya bi shi. Shi ko Mutallab ɗin yana cewa ba fa bawana bane, ɗan wana ne, ɗan wana ne, ba bawana bane. To amma wani abun yakan bi ka a matsayin laƙabi ko a matsayin suna, ko ka yi yunƙurin ka gyara shi ko ka canza shi ko ka musanya shi, ba zai musanyi ba. Jama'a sun riga sun san ka da shi, ya yaɗu a tsakanin jama'a.
Sai ka ga sunanka na gaskiya ya ɓace. Wannan ya sa yanzu da an ce Abdulmuttalabi, kowa ya fi ganewa da wannan. Ko da ka kira shi da sunansa na Shaiba ko ka kira shi Amru, to sai mutane su kasa gane da wa kake. Amma da ka ce Abdulmuttalabi, Muhammad ɗan Abdullahi, Abdullahi ɗan Abdulmuttalabi, to mutane sun fi gane wannan. So da yake kuma ba shine sunansa na asali ba, sunansa na asali Amru, kuma ana masa laƙabi da Shaiba, kuma da baya sunansa na Abdulmuttalib ya zo ya danna waɗannan sunaye. To kasancewan Abdulmuttalib an haife shi a Madina, kuma gashi ya taso ya dawo garin Makka, kuma cikin dangi da ‘'yan uwa, to a nan ne ya taso cikin kwarjini, cikin daraja, cikin kima, har ya zo ya wuce ‘'yan uwansa, kuma duk wani ayyuka da mahaifinsa yake yi duk sai ya dawo hannunsa, ya zama shine shugaban wannan gida na Hashim, su ake kiransa Banu Hashim. Saboda haka ya taso har Allah ya kai shi munzalin mutane, kuma Larabawa suna kimanta shi, suna darajta shi, saboda ya tashi mutum mai kwarjini, mai son jama'a, ya dai gado halaye irin na babansa Hashim. To har ya kai lokacin da aka saka masa ragama abubuwa da dama. Daga baya Allah ya bashi haihuwa, ya haifi ‘ya'ya maza guda 11 da ‘ya'ya mata guda 6, wanda babban ɗansa sunansa Harith ko sunansa Abu Sufyan. Akwai Abu Sufyan, akwai Harith. A cikin waɗannan ‘ya'ya nasa maza waɗanda suka riski addinin Musulunci akwai Abu Lahabin, akwai Abu Talib, akwai Hamza, akwai Abbas. Waɗannan su ne a cikin wato maza. Akwai kuma cikin mata waɗanda irin su Safiya tana ciki, wanda shaƙiƙiya ce ta Hamza ɗan Abdulmuttalabi, da sauransu, waɗanda duk muka zo bayani akan ammomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana yayye ko ƙannan mahaifinsa maza 11, mata guda 6, duk za mu ji sunayensu da waɗanda suka riski musulunci da waɗanda ko ba su zo a zamanin wato musulunci ba. To lokacin da Abdulmuttalib ya haifi ‘ya'yan nan haka, akwai kisoshi da aka yi ta bayarwa cewa da farko bai samu haihuwa ba, har yi alkawari cewa idan Allah ya bashi ‘ya'ya maza suka kai 10, to ya alkawarin zai yanka na ƙarshe. Wanda wannan kisa malamai sun kawo ta, amma akwai saɓani akan cewa wannan kisa an yi ta ko ba a yi ta ba. To amma dai ya samu ‘ya'ya masu yawa ko masu albarka, kuma dukkaninsu mashahurai sanannu a cikin Larabawa. To sai Allah ya sa masa san wancan ɗan nasa Abdullahi, wanda shine mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka san wata ran zaka ga kana da ‘ya'ya da yawa, amma sai ka ga wani kun fi shakuwa da shi, wani sai ka ga zuciyarka ta fi son sa. Duk da Allah ya umarce mu da cewa mu dinga yi wa ‘ya'yanmu adalci, kada ka bambanta ‘ya'yanka maza ko mata, ko ka ware wasu ka ce wannan ‘ya'yan wance ce na fi son su, ko ‘ya'yan wance ce ba na son su. Wata mata tana da kirki sai kirkin ya bi ‘ya'yan, wata mata kana son ta sai son ya biyo ‘ya'yan. Saboda haka kai dai ta ɓangaren ka, duk da ba za a iya kama ka da laifin zuciyarka ba, domin zuciya ta fi karkata, ta fi ƙaunar wanda ya fi kyautata mata, da wanda ta fi so, da wanda ta fi shaƙuwa da shi, da wanda kuma jini ya zo ɗaya, kamar yadda ake cewa soyayya gaman jini. Saboda haka amma duk da haka ragowar ‘ya'yanka ka nuna musu cewa kai mahaifinsu ne, kai babansu ne, ka jawo su gaba ɗaya, ka haɗa kansu, kada ka tafi ka bar su cikin rigima ko cikin fitina ko cikin tashin hankali, ko wasu su fahimci cewa babanmu baya son mu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi wa ‘ya'yanku adalci, kada ku fifita wasu akan wasu, ku dinga zaluntan wasu, ko da matan ne ma. Shi yasa shari'a ma bata yarda kai aure fiye da ɗaya ba, sai da sharaɗin za ka yi adalci. In ka ga ba za ka iya wa mata biyu adalci ba, to ka haƙura da guda ɗaya ya fi daidai. Domin ka auri guda biyu kana zalunta ɗaya, ka karkata zuwa ga ɗaya kake ɗaukan alhakinta, wanda wannan kaɗai zai iya sababa mutum tashi ranar alkiyama ɓarin jikinsa ɗaya baya aiki, kamar da ya tabbata a hadisi. Saboda haka duk da haka akwai ƙauna ta zuciya wanda ba za a kama ka da laifin abin da ka fi so ba, amma za a kama ka da laifin yin adalci da daidaito tsakanin 'ya'yanka. To kuma wani zaka ga ya fi kirki, ya fi shakuwa da kai, ya fi zuwa jikinka. Saboda haka sai ya zamo Abdullahi wato babansa ya shaƙu da shi, gashi ƙarami amma yana son su sosai. Wannan yasa bayan wato ya taso matashi bai daɗe a rayuwa ba aka yi masa aure. Kuma da aka tashi masa aure aka bincika yadda tafi kyau wajen asali, tafi kyau a wajen halitta, tafi kyau a wajen daraja da kuma halaye masu kyau. Shine aka binciko masa Amina. Muna da suna guda biyu, akwai Amina, akwai Amina. Waɗannan sunaye ne guda biyu, mafi yawa ba ma bambancewa, kawai muna cewa Amina.
To shi sunan babarsa Amina. Amina duk dai da yake sunan daga amnu ne, yana nufin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wanda ya samu nutsuwa, ya samu aminci, ya samu kwanciyar hankali, to shi ake kira Amin. Kamar yadda mun gama sallah an ce wala dhali, muke cewa amin. Amin, wato Allah ya amsa mana kenan, ko Allah ya amintar da mu. Falyabudu rabba hazal bait allazi at'amahum min ju wa amanahum min khawf. Ya amintar da su, ya ba su kwanciyar hankali da nutsuwa daga tsoro. Saboda haka wannan shine asalin kalman Amina, wanda ake masa ɗan ja kaɗan, Amina da kuma Amina, sunan guda biyu ne. To sunan mahaifiyar Annabi Amina, saboda haka ta zama sunanta ya bi ta. Shi yasa muka zo bayani wajen suna za mu ga suna yakan bi mutum. In an sa maka suna mai kyau sai ya bi ka, in an sa maka mummunan suna ma sai ya bi ka. Kamar yadda wani ya sa wa sunansa tsauri da tsanani, saboda haka sai ya tsinci kansa a cikin wahala da kunci. Don Annabi ya yi ƙoƙarin canza masa wannan sunan, amma da bai karɓi wannan canjin ba sai ya zamo ya shiga cikin wahala da kunci. So da haka ake so in za a wa mutum suna a dubi suna mai kyau. Duk muka zo bayanin suna duk za mu bayanin yadda ake ciro suna da kuma tasirin da suna yake wa mutum wajen kyau ko rashin kyau, ko wajen sauƙi ko wahala ko kunci ko tsanani ko abin da ya kama da haka. So wannan ita ce matar da aka zaɓawa shi Abdullahi, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wani abin farin ciki, an same ta ne ita dama budurwa ce, taɓa yin aure ba. Shi ma Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin aure ba. Wannan shine auren su na saurayi da budurwa. Kuma Allah cikin ikonsa suka haifi ɗa ɗaya tak. Amma wani abin Allah subhanahu wata'ala wanda yake gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa alam yajidka yatiman, Allah bai same ka maraya ba. So wannan maraici na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara tun yana ciki. Don mahaifinsa ya yi tafiya, sai Allah ya masa rasuwa, don shi ma sana'a yake irin ta mahaifin. Sana'a yake irin ta mahaifin shine harkar kasuwanci da siye da siyarwa. To Allah ya masa rasuwa, ba ma a cikin garin Makka ba. Da Allah ya masa rasuwa sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ciki, Allah ya mahaifinsa rasuwa, wanda ita ce magana mashhuriya ingantacciya. Ita kuma mahaifiyarsa sai ya zama mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da ciki, sai ta dawo gidan kakansa, a nan take zaune har zuwa lokacin da ita kuma Allah ya sa ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, an ga abubuwa da yawa na farin ciki, an ga abubuwa da yawa na alheri, kuma akwai maganganu ma da suka gabaci haihuwar tasa wanda suke nuna cewa za a yi wata babba haihuwa. Kamar yadda cikin Sahihu Sira Annabawiyya ta haƙiƙin Sheikh Albani wanda Ibn Kasir ya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin a haife shi an ga wani malamin Yahudu babba yake gaya ma wani mutum da ake kiransa Zaid bin Amr bin Naufal, yake gaya masa cewa ka koma yankinku, na ga wani wata ya hasko, wanda wannan wata alama ce ta cewa za a haifi wani annabi a cikin wannan wata. So ka koma yankinku, ka koma ƙasarku, za ka samu an haifi annabin ƙarshen zamani, annabin da ya fi kowane annabi daraja, annabin da ya fi kowane annabi daraja da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai bishara da yawa, an ga haske, an ga kaza, an ga kaza. Cikin waɗannan bisharori akwai waɗanda malamai suka ce isnadin su ya inganta, akwai waɗanda kuma malamai suka yi hukunci akan cewa isnadin bai inganta ba. Amma duk dai abin da yake nuna mana cewa za a samu wani babban abu. Kuma dama idan wani babban abu zai faru a duniya, dole a ga wasu alamomi, a ga wasu isharori, a ga wasu abubuwa da za su nuna cewa wani babban abu fa zai faru nan kusa da kusa. Saboda haka lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dace da lokacin da ake kira Amul Fil. Amul Fil wato giwa, wata kissa ce ta faru, sai Allah ya sanya wannan kissa ta zama ita ce tarihin da za a fara lissafin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kanta. Mun shina waɗanda suka yi makotaka da ƙasashen Larabawa, akwai ƙasashe daban-daban. Daga ciki kuma akwai yankin Ethiopia wanda da ake kiransa Habasha, yanzu muke ake kiransa Ethiopia. Akwai sarki a gurin wanda shi wannan sarki ya mamaye wasu ƙasashe har da na Larabawa. A ciki akwai ƙasar Yaman lokacin tana ƙarƙashin ikonsa. To ya naɗa wani gwamna a ƙasar Yaman ɗin, shi kuma wannan gwamnan nasa wanda ake kira Abrahata. Sai ya ga Larabawa sai su yo su ɗebo kaya, su ɗebo dukiya, su taho zuwa garin Makka. Sai ya tambaya wa me yake kai su ne? Me yake kai su wannan gari? Aka ce ai a wannan gari akwai wani ɗaki ne Wanda can asali kakansu mai suna Ibrahim ya gina gurin. To suna ganin darajar wannan gurin, shi yasa suke zuwa wannan guri. Yace in dai dan ɗaki ne, ni ma barin sa a gina musu ɗaki. To sai yasa aka gina ɗaki komai da komai irin Ka'aba, kwabo da kwabo. Sai ke ce ma Larabawa, maimakon wahala da kuke sha kuke tafiya wancan yanki don ɗaki, ni ma ga ɗaki na gina muku irinsa. So ku daina ɓata lokaci kuna zuwa can, ku dinga zuwa nawa ɗakin. To sai wani Balarabe ya ce to zaka ga tsiya kuwa. Sai je ya shiga ɗakin, ya yi kashi a cikin ɗakin, kuma ya ɗebi kashin ya shashafa a jikin bango. Sai aka zo aka gaya masa cewa an ji ɗakin ka yana wari, wani Balarabe ne ya zo don ya nuna maka ɗakin ka wulaƙantacce ne, ya yi maka kashi a ciki kuma ya shashafa kashin a jikin garin. So sai ya ce to wannan abin da aka yi masa shi kuma ya yi alkawari sai ya je ya rushe wannan ɗakin na Ka'aba gaba ɗaya. To shi ne ya ɗauko bataliya na mayaƙa, wasu akan raƙumi, wasu akan dawakai, wasu a ƙasa, kuma ya ɗauko giwaye manya-manya, irin giwaye irin na yankin Afirka, an san Afirka suke da manya-manyan giwaye da yankin Indiya. To ya ɗebo irin waɗannan giwaye domin Laraba ba su saba da ganin giwa ba, kuma giwa abin tsoro ce a wannan yanki, kuma raƙuma da irin su dawakai in suka ga giwa duk firgita suke yi. Shi ne ɗebo waɗannan giwaye aka taho da su da nufin a zo a rushe wannan ɗaki na Ka'aba, wanda ma Allah ya mana bayaninsa a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Ya taho da nufin ya rushe wannan ɗaki, har ya zo dab da ɗakin ya sa aka gayyato masa waye dattijo a garin nan, kamar sarki za a iya cewa kenan ko mai faɗa a ji. Aka ce masa Abdulmuttalib ne. So ya zo ya kira Abdulmuttalib ya ce to gani na zo da bataliya ta, zan rushe muku wannan ɗaki, me za ku ce? Suka ce na farko dai ɗaki ba namu ba ne, na biyu ko ba mu da ƙarfin da za mu iya tare ka, idan mai ɗakin ya ƙyale ka ka rushe to nasa ne, in kuma ya kare ka ko ya kare ɗakinsa to mu ba abin da za mu iya cewa, na farko ba za mu yaƙi da kai ba, na biyu kuma ɗakin nan ba namu ba ne, mai ɗakin yana kallon ka sai mu bakka da shi. Saboda haka da har ya kama wa shi Abdulmuttalib raƙuma, ya saka man raƙumansa, ya ce aiko ba wanda ya isa ya hana ni in rushe wannan ɗaki. To suka fito suka zo gindin ɗakin suka ce ya Allah, ga wani ya zo ya fi mu ƙarfi, ya fi mu yawan sojoji, ya fi mu kaza, yana so zai rushe ɗakinka. Allah in ka ƙyale shi ya rushe dama naka ne, in kuma ka taimaki ɗakinka to mu ma ka rufa mana asiri, domin wannan ɗakin shine darajar mu, shine kiman mu. Suka kwashe ‘ya'yansu da matansu da dukiyarsu da raƙumansu suka koma kan duwatsu, suka ban masa garin Makan, ya zo gashi nan ga ɗakin. To shine ya taho da wannan bataliya, ana ta kaɗe-kaɗe, ana ta raye-raye, ga sojoji iri-iri, ga giwayen nan an zo da su da nufin su zo su rushe wannan guri. To daga cikin giwa da aka sa a gaba wacce take babba ce ta zo ta rushe wannan ɗaki ko ta daki wannan ɗaki da jikinta ya faɗi, sai giwar ta tsaya a bayan garin Makka ta ƙi shiga. Aka yi da ita, da an juya ta ta kalli Ka'aba sai ta kwana, da an juyar da ita wani guri sai ta kama tafiya, da an juya ta Ka'aba sai ta tsaya. To daga nan suka fara fahimta fa akwai matsala, wannan abu ba zai fayyu ba. To a nan gurin ne Allah subhanahu wataala ya aiko waɗannan tsuntsaye wanda ya gaya mana alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Har yanzu ka je garin Makka inda aka yi wa waɗannan mutane wannan abu har yanzu yana nan, wato ya zama tarihi, ya zama gurin da ake iya gani a bayan garin Makka inda zaka ga inda aka halaka waɗannan mutane ashabul fili. To a wannan shekara, wasu ma sun ce a wannan wata, wasu ma sun ce a wannan rana ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi za su ke cewa amul fili, wasu ce shaharul fili, wasu ce yaumul fili, wanda ya zo daidai 12 ga watan Rabiul Awwal daga wannan wato lissafi na amul fili, wato shekarar da aka halakar da masu giwa. A nan aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da wasu malamai suna cewa 8 ga wata ne, wasu na cewa a'a, kuma ya dace da ranar Litinin. Ranar Litinin 8 ga wata ko 12 ga wata ko 18 ga watan Rabiul Awwal, wasu suna cewa 21 ma ga watan Rabiul Awwal ne, wanda duk wannan dai ba wani abu ba ne, lissafi ne yake kamawa a samu saɓani, amma dai an tabbatar a wannan shekara ta amul fili aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma a wannan shekara ne aka fara tarihin wannan hadisa na wannan giwa da ta faru. Insha Allahu a karo na gaba za mu ɗora daga wannan guri yadda za mu ji kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso Da irin farin jini da alkhairi a rayuwarsa. Dan za mu tsaya sai a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.